Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ba ta niyyar sayar ɗan wasan na wato Moises Caicedo a wannan bazarar. Sannan kuma za ku cewa Chelsea ta ɗauko golan Brighton ɗin akan kuɗi fa miliyan 25. Brighton na sa ran cewa Moises Caicedo zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar idan aka rufe kasuwar cinikin 'yan wasa a ranar 1 ga watan Satumba. Dan wasan ya kasance kan gaba a cikin 'yan wasan da suka yi zawarci a bazaran nan bayan Arsenal ta nuna sha'awarta akan ɗan wasan a watan Janairu. Babu ƙungiyar ta ɗan wasan kan farashin da Brighton ta ƙayyade ya zuwa yanzu, kuma ba a tsammanin cewa wannan yanayin zai canza a wannan bazarar. Brighton ta dage akan cewa ba da son sayar da ɗan wasan da ƙasar Ecuador mai shekaru 21, kuma ba su da buƙatar yin hakan bayan ficewar Alexis Mac Allister zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. An sanar da Caicedo game da wannan matsayin, kuma Brighton ta yi tunanin hakan zai zama matsala. Dan wasan ya nemi barin ƙungiyar a watan Janairu sakamakon zawarcin da Arsenal take masa. Brighton ta ƙi amincewa da hakan, sai dai Caicedo ya sanya hannu akan sabon kwantaragi a cikin watan Maris wanda zai gudana zuwa shekarar 2027. Chelsea ta amince da sayan golan na Brighton wato Robert Sanchez kan kuɗi fan miliyan 25. Ƙungiyar na neman ƙara sayan mai tsaron raga bayan sayar da golan na nata wato Edouard Mendy ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly ta ƙasar Saudiya. Sanchez mai shekaru 25 zai ƙalubalanci Kepa wurin neman matsayi na ɗaya a ƙungiyar. Dan wasan na ƙasar Sifaniya yana da alaƙa da masu horar da ƙungiyar ta Chelsea, yayin da kocin mai tsaron gida wato Ben Roberts ya yi aiki tare da shi a lokacin da yake Brighton. Sanchez ya kasance tare da Brighton tun yana shekaru 15 bayan koma sashen matasansu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante a shekarar 2013. Ya buga wasansa na farko a Brighton a watan Nuwamba na shekarar 2020. Kuma ya shafe kusan shekaru 2 yana tsaron raga. Haka kuma Spaniya ta kira shi a shekarar 2021 kuma yana cikin tawagar ta a gasar cin kofin sashen Turai da aka jinkirta da kuma gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022, duk kuwa da cewa ya buga wasanni biyu ne kacal.